إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 52 a sharhi da muke gabatar ma littafin Ashifa na Alqadi Iyad bin Musa rahmatullahi ta'ala alai. A yau za mu ci gaba a babi na fasali na bakwai, shine alfaslu sabi'u. Alfaslu sabi'u yana tsakanin shafi na 72 zuwa shafi na 83. Kuma wannan darasin yana ɗauke da bayani akan abinci da barcin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ware masa babi musamman, shi yasa yake cewa alfaslu sabi'u, ƙaramin babi na bakwai wanda yake ɗauke da bayani akan halatuhu sallallahu alaihi wasallam, halin Annabi fi daruriyat, abin da ya shafi larura na rayuwa, abin da ya shafi larura na rayuwa. Larura shine abin da ya zama dole, cin abinci dole ne, bacci dole ne. To wani irin hali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a kai game da abin da ya shafi larura ta rayuwa, wato larura cin abinci da kuma abin da ya shafi barci. Yana so ya bayyana mana yadda tsarin abincin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da kuma tsarin barcinsa. Allah ka samu iya koyi da shi. Ba shakka wani abu ne muhimmi da ya kamata musulmi ya sani. Me ya tsarin cin abincin Annabi, me ya tsarin barcin manzon Allah? Sai ya ce wa amma ma tad'u baruratul hayati ilaihi, amma abin da larura ta rayuwa take kira zuwa gare shi, wato abin da larura ta sa dole sai mutum yayi. Akwai abin da larura saboda tsarin halittanka dole akwai abin da Allah ya dora shi a kai, wannan abin ba za ka iya kauce mar ba. Mimma fassalnahu, ta abin da muka yi bayaninsa daki-daki, sai ce fa'ala salasati burubin, fa'ala salasati burubin, a wani littafi kuma a burubin, duk ma'ana ɗaya ne. Wato yana da nau'uka kashi uku. Na ɗaya, darbul nau'i na farko, alfadlu fi qillati. Larura ce wanda ya zama dole sai kayi, amma falala tana tare da in kayi abin kaɗan, ba a son kayi da yawa. In kayi da yawa to baka dace da falala ba. Falalar ita ce kayi abin amma kaɗan. Nau'i na farko kenan. Na biyu fa ya ce wa darbun alfadlu fi kasratihi. Akwai nau'i na larura na rayuwa Wanda falalar tana tare da yawa, in kayi abin da yawa sai a ce wani ka dace, wato kaga falalarsa ita ce yawaita abin. To sannan na uku fa, darbun, nau'i na uku na larura ta rayuwa, takhtaliful ahwalu fihi, halaye sukan bambanta game da shi. Halaye sukan bambanta, yakan kasance yawaita abin shine yafi dacewa ko kuma yin abin kaɗan shi yafi dacewa. Saboda haka in ka dubi larura ta rayuwa yadda Allah ya halicci mutane, za ka ga cewar bayaninsa ɗin nan an ɗora rayuwar ɗan adam akan tsari uku ɗin nan ne. Akwai abin da ana son ka yi shi da yawa, akwai abin da ake so ka yi kaɗan, to sannan kuma akwai tsaka-tsaki wanda ya dangance ne rayuwarka. Wani ana son ya yi da yawa, wani kuma ba a son ya yi da yawa. Shi yasa ya ce taktaliful ahwalu fi, halaye sukan bambanta game da wannan larura ta rayuwa ɗin. Wato in ka dubi rayuwar ɗan adam gaba ɗaya, to sai ya ce fa amma matamadduhu wal kamalu, amma idan muka dubi abin da yabo da kuma kamala ya kasance bi qillatihi ittifaqan, wanda duk duniya, shi yasa ya ce ittifaqan, duk duniya gaba ɗaya 'yan adam sun yarda cewa wannan abin ba a yabonka, ba za a yaba maka ba, sannan ba za ka dace da kamala ba sai ka yi kaɗan. In ka yi shi da yawa, to duk duniya gaba ɗaya an san baka dace ba. Saboda haka ba za a yaba maka shi ba, kuma ba za a ce kana cikin masu kamala ba. Don haka yasa ya ce ittifaqan. Wato akwai larura ta rayuwa wanda gaba ɗaya duniya an yarda cewa wannan larurar ta rayuwan ba a son mutum yawaita, ana son a yi abin kaɗan. Kuma duk wanda ka tambaya zai ce maka eh, kaɗan ɗin wannan abin shine kamala, kaɗan shine yake jawo mutum yabo. Sai ya ce wa tazummu, ya ce wa ala kulli halin, a kowane hali, adatun wa shari'a, wanda ya danganci al'adu gaba ɗaya. Tunda an ce ya danganci al'adu, kamar misali inda za ka je gabacin duniya, in kai tambaya za a ce eh, ita wannan larura ana son a yi ta kaɗan ne kawai. In ka je yammacin duniya haka. Sai ya ce wa shari'a, haka nan duk wata shari'a, duk wata shari'a za ka ga ana yaban mutum idan yana yin abin kaɗan. To sai ba misali ya ce kalgiza'i, abubuwa guda biyu, da abinci wa naumi, da barci. Abinci da barci. Ya ce kaga waɗannan abubuwa guda biyu, yana cewa attamaduhu wal kamalu bi qillatihi ittifaqan, shine abin da ya faɗa. Ba a yabonka, ba ka cimma kamala sai ka taƙaita waɗannan abubuwa guda biyu ɗin, da cin abinci da kuma barci. Saboda haka ya ce wannan ala kulli hali, a kowane hali. Idan an ce a kowane hali, kaga yana nufin adatan wa shari'a. Al'adar ko'ina ka tafi a duniya za a ce maka eh, cin abinci kaɗan ya fi. Haka nan kuma duk wata shari'a da ka duba a duniya za a ce ma eh, cin abinci kaɗan shi ya fi dacewa. To ya ba mu misali da abubuwa guda biyu ne cikin larura na rayuwa. Abin da yasa ake kiransu larura, don baka isa ka hana kanka ba. Larura shine abin da ya zama dole sai ka yi shi. Kaga ba za ka rayu ba dole sai ka ci abinci, ba za ka rayu ba dole sai ka yi barci. Waɗannan larura ne na rayuwa wanda kuma ba makawa ga ɗan adam. To amma ya ya kamata mu gudanar da waɗannan abubuwa guda biyu ɗin, da abinci da barcinmu? Yana so ya kwatanta mana da rayuwar manzon Allah. To da yake ya kawo maganar bisa al'ada, ya ba mu misali da al'ada, ko da babu addini, cin abinci kaɗan shine abin da aka fi so. To shi ne sai ya ɗauko misali da rayuwar Larabawa kafin zuwan Annabi Muhammad. Walam tazalil arabu, ya ce Larabawa ba su gushe ba, wal hukama'u, da masu hikima, da Larabawa da masu hikima, tatamadahu, suna yabo, biqillatihima, ga mutumin da ya karanta abu biyu ɗin nan, ya zama kayi bacci kaɗan kuma ka ci abinci kaɗan. Wa tazummu bi kasratihima, ya zama to ana aibanta mutum idan ya yawaita abu biyu ɗin nan. Idan ka yawaita cin abinci ana aibanta ka, idan ka yawaita barci nan ma ana aibanta ka.
Sai ce li anna kathratal akli, saboda shi yawan cin abinci, wa shurbi, da yawan shan abin sha, dalilun alan nahami, dalili ne wanda yake nuna jarabta, wato abu ne wanda yake iya kai mutum ga jarabta. Saboda haka idan mutum yana yawan cin abinci, yana yawan ɗamewa ya ƙoshi, to za ka samu yana da wahala ya rage wannan, a ce ya daina shi. Wanda shi ake ce ma annahami, wanda shine jarabtuwa da abu. Da Larabci idan aka ce annahamu, ana nufin sharafun zu shahawatin la tuqawam, sha'awar da baka iya maganinta, wannan shi ake ce ma annaham. To yawan cin abinci wato yana kai ga mutum haka, yana sa mutum ya kai ga haka, wanda shine ake ce ma jarabta. Wato yana zama kamar mutumin da zai saba da ƙoshi, to yana da wahala ka raba shi da wannan a lokaci guda. Sai ce wal hirsi, sannan yana sanya kwaɗayi, wa sharahi, da kuma haɗama. Haɗama shine adamu shar'i, wanda mutum baya ƙoshi gaba ɗaya. Domin duk sa'ilin da ya zama ka sabar ma kanka ƙoshi, to wannan ƙoshin zai sabar maka da haɗama. Zaka ga da'iman kana sha'awar cin abun da yawa. To yana nuna illarsa. Ya ce wa galabati shahwa, da rinjayen sha'awa, yana sa sha'awa ta rinjaye mutum. Yana cewa musabbibun, abu ne wanda yake sababi limadari duniya wal akhirah, yana kawo cutarwan duniya da kuma cutarwan lahira. Wannan duk bayanin da yake wato game da abin da ya shafi cin abinci kenan, yana nuna illarsa, wato illarsa bata tsaya ga duniya ba, har ma lahira. Ya ce jalibun li adwa'il jasadi, yana jawo cututtuka na jiki. Ka duba magana da Alƙadi Iyad yake yi, wanda ya kusan shekara 1000, amma kuma abin da ya faɗa din da yake gaskiya ne, har yanzu haka ne. Don mutumin da ke yawaita cin abinci, to ba zai rabu da cuta ba, yana samar da cututtuka. Ya ce li'adwa'il jasadi wa khusaratin nafsi, sannan yana kawo nauyin jiki, shine khusaratun nafsi. Domin idan aka ce khusara ana nufin as-saqlu, saboda haka akan ce saqilun nafsi, mutum mai nauyin jiki. Kuma in ka lura, ƙoshi yana sa nauyin jiki, babu shakka, kamar inda ya bayyana. Ya ce wamtila dimagi, da makarewar ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa ya zama, don ita ƙwaƙwalwa ana buƙatar ya zama tana da sarari da za ta yi tunani. To idan mutum yana ɗame cikinsa da abinci, to kamar yana cike kwakwalwarsa kenan. Saboda haka za ka ga kasala ta yawaita ga mutum. Sai ya ce wa ƙillatuhu, in aka dubi ƙarancin cin abinci kuma fa, dalilin alal qana'a, abu ne wanda ke nuna wato wadatuwar rai. Idan aka ce alqana'a, na nufin mutum ne wanda zaka ga kaɗan yana wadatarsa, mutum ne wanda zaka ga bashi da haɗama, mai gamsuwa da abin da Allah ya bashi, shine alqana'a, wadatan zuciya. Saboda haka karanta abinci yana da alkhairi. Ya ce yana zama jagora, abin da yake nuna cewar mutum yana da alqana'a wa milkun nafsi, kuma yana nuna mutum zai iya mallakar ransa. Idan har ba za ka ci abinci da yawa ba, to za ka iya mallakar ranka. Me yasa ka ga mutanen da suka daɗe suna azumin Litinin da Alhamis, sai ka ga suna da damar kontrolin rayukansu, yunwa ba ta ɗaga musu hankali. Kamar yadda manzon Allah zai shigo gida, akwai abinci, a ce babu, sai ce to na ɗauki azumi. To wannan shine. Akwai mutumin da ya ce akwai abinci babu, ce to ku je ku nemo, saboda ba zai iya haƙuri ba. Mutumin da ya saba azumi yana da sabon haƙuri idan bai samu abinci ba. Shine abin da Alƙadi Iyad yake nuna. Sai ya ce wa milkun nafsi wa qam'u shahawati musabbibun lisihati. Idan mutum ya iya kawar da sha'awa, idan aka ce alƙam'u yana nufin wato cire sha'awa da yake ranka, ko da kana da sha'awar cin abincin ka danne, wannan shine qam'u sha'awa. Idan har mutum ya iya wannan, ya ce musabbibun lisiha, to zai jawo ma kansa lafiya, lafiyar jiki, wa safa'il khatiri, da tsaftar tunani. Don idan mutum ya zama yana da cin abinci kaɗan, to za ka samu tunaninsa yana da kyau. Da'iman wannan mutumin za ka samu tunaninsa mai tsafta ne.
Saboda haka yasa yake cewa safa'il khatiri, ya ce wa hiddati zihni, da kaifin hankali. Wato rashin cin abinci yana sa mutum ya samu kaifin hankali. Ya ce kama anna kasaratan naumi, kaga yayi magana akan cin abinci kenan, dama yana magana akan larura guda biyu ne. Sai ce to kamar yanda kuma yawan bacci dalilun alal fusula, dalili ne wanda ke sa mutum ya zama rago, wanda shine alfutur. Wanda aka ce alfusula da alfutura ma'anarsu ɗaya, wanda yanda Ibn al-Asir yake faɗa a littafin an-Nihayat fi Garib al-Hadis, yana juzu'i na 3, shafi na 447. Saboda yawan bacci yana sa mutum ya zama rago, baka iya komi sai dai a yi maka, shine alfusula. Yace wa da'fi, da rauni, wa adami zaka'i wal fitna, da rashin hankali da kuma basira. Rashin hankali da kuma basira, waɗannan kalmomin guda biyu suna da kusanci ta wajen ma'ana, amma malamai suna cewa akwai bambanci, duk da cewar inda za a fassara ɗaya da ma'ana ɗaya duk ɗaya. Kamar misali adamu zaka'i, rashin hankali, idan aka ce alfitna shine basira. Me bambanta basira da hankali? Wannan ya zo a littafin Alfuruqul Lugawiyya, yana jutse na farko, shafin 85. Ya ce azzaka'u tamamul fitna. Idan aka ce hankali wanda shine azzaka'u, to yana gaba da alfitna wanda shine basira. Basira ɗaya ne daga cikin riba ta hankali na ƙwaƙwalwa. Idan an ce hankali, to ya haɗa basira da duka wani abin da ya shafi wato nasara na tunanin mutum. Saboda ka yasa azzaka'u yana gaba da alfitna, azzaka'u wal fitna. Don haka yake nuna cewar yawan bacci yana raba ka da kowanne, ya raba ka da hankali, ya raba ka da basira, ya zama mutum yana tare da gafala. Gafala ita ce kishiyar alfitna. Idan an ce mutum ba shi da basira, to ana nufin gafalalle. Shine gafalalle mutumin da yake da nauyin fahimta, ko da an karantar da shi za ga kafin ya fahimta sai ya wahala, shine gafalta. Allah ya tsare mu. Sai ce musabbibin lil kasli, kuma haka nan yawan bacci yana sababin kasala, musabbibun lil kasali. Sai ya ce wa adatil ajzi, ya sabar wa mutum da gazawa, wa tadyi'il umri, da tauye rayuwa, fi gairi naf'in, ba tare da an samar da wani amfani ba. Saboda idan ka kwanta kana bacci, asara kake yi. Daidai wannan lokaci da kake bacci, da ka tashi kai wani abin da zai amfani duniyarka ko kuma lahirarka. Don haka zaka ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Alkur'ani yana yabon mutanen da ba sa yawaita bacci. Kanu qalilan minal layli ma yahja'un, haka Allah ya ce. Da ya tashi magana akan Annabi Muhammad, sai Allah ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil layli. Allah ya sani, ya kai Muhammad, kakan tashi kana ibada kusan kashi 2 cikin ukun dare. Kaga idan an ce kashi 2 cikin ukun dare, mafi yawan daren manzon Allah yana ibada a cikinsa. Kaga duk wannan yabo ne Allah yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yaba wa musulmai waɗanda suka bi manzon Allah akan wannan tsari. Saboda haka yasa ya ce idan mutum ya sabar wa kansa bacci, to yana asara, yana tauye rayuwarsa, shine tabyi'ul umuri, yana tauye rayuwarsa fi gairi naf'in, ba tare da an samar da wani amfani ba, bai samar ma kansa wani amfani ba. Wa qasawatil qalbi, ya samar da ƙeƙashewar zuciya, wato yawan bacci yana sa zuciya ta ƙeƙashe, wa ba'fi, da kuma rauni, kamar yadda yawan ƙoshi shi ma yake samarwa. Ya ce wa adamin zaka'i wal fitna, yana sa mutum ya zama mara hankali, mara hankali da basira. Musabbibin lil kasali, haka ne na koma baya. Ya ce wa qasawatul qalbi, sai ce wa gaflatihi, ko haka ne, da gafala, yana sa mutum ya samu ƙeƙashewar zuciya da kuma gafala, rafkanuwa zai zama ya same shi. Ya ce wa mautihi, yana kai ga mutuwar zuciyar ma gaba ɗaya. Yawan bacci yana kashe zuciya gaba ɗaya. Ya ce wa shahidu, to tunda ya faɗi waɗannan abubuwa guda biyu game da cin abinci da yawan bacci, to mai hujjansa?
To shine sai ya ce wa shahidu ala haza, hujja da ta sa na faɗi waɗannan abubuwa, ma yu'lamu darura, abu ne wanda an san shi a larura, wa yujadu mushahada, kuma akan gan shi gani na ido, akan gani gani na ido. Gani na ido ya nuna mana mutane da yawa da suke yawan ƙoshi sun samu matsala ga rayuwarsu, mutane da yawa da ke yawan bacci sun samu rauni da kasala. Kaga kenan wato yana nuna maka ba wai hujja na littafi ba ma, ba ma hujja na littafi bai ce yujadu mushahada, gani na ido yana tabbatar maka da waɗannan. Sai ce kuma sannan yunqalu mutawatiran, an samu ɗauko bayanai masu ɗimbin yawa, shine ke nufi da mutawatir. An samu ɗauko bayanai masu yawa min kalamil umam, maganganun al'ummomi daban-daban. Idan aka ce al'ummomi, kaga ba al'umma ɗaya ba ne. Inda za ka tafi China, amsar da za ka samu kenan. Ka je Rasha, ka dawo Amurka, ka dawo Turai, ka dawo ƙasar Larabawa, ka zo Afirka. Saboda haka shine yake nufi da cewa yunqalu mutawatiran min kalamil umam almutaqaddima, al'ummomi da suka gabata tun mutanen da, zaka ji suna faɗin cewa yawan cin abinci da yawan bacci ba alkhairi ba ne. Mutanen da kuma duk duniya. Sai ce wal hukama'i, da masu hikima, masana waɗanda Allah ya ba su hikima, as-salifina, wato waɗanda magabata. Idan kana tattara maganganun masu hikima magabata, za ka samu kusan kowa yana kushe mai yawan cin abinci da yawan bacci. Sai ya ce wa ash'aril arab, in ka dawo ta gefen Larabawa fa, tun kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka gani akwai waƙe-waƙen Larabawan da sukan ba da misali da shi. Idan kana duba waƙe-waƙe na Larabawa, za ka samu misalai waɗanda Larabawa tun a zamanin jahiliya suke kushe ma yawan cin abinci da yawan bacci. Wa akhbariha, da labaransu, wa sahihil hadisi. Idan ka dawo kuma daga bayyanar manzon Allah ne, to ai an samu hadisai ingantattu waɗanda sun tabbatar da illar yawan bacci da yawan cin abinci. Wa athari man salafa wa khalafa, da gurbi da aka samu na malamai da suka gabata da waɗanda suka biyo bayansu, tun daga sahabbai zuwa ga tabi'ai da atba'u tabi'in. Mimma la yahtaju ila istishhadi alai, abu ne wanda baya ma buƙatar sai an kafa maka shaida. Kaga yana cewa in kana bukatan hujja, to ga bayani na, baya ma buƙatar sai an kawo ma shaida, abu ne wanda yake sananne. Sai cewa inna ma tarakna zikrahu huna, mun bar ambaton dalilan a nan. Wato abin da yasa bai kawo hujjoji a wannan littafin ba, da sai ta kawo mana misalai na magabata da al'ummomi daban-daban sassan duniya, abin da malamai suka faɗa da musulmai da kafirai game da illar cin abinci da illar yawan bacci. Me yasa bai kawo hujjojin ba? Sai ce inna ma tarakna, mun bari, tarakna zikrahu huna ikhtisaran, saboda mu takaita littafi. Kaga littafi ya zama kaɗan. In ba don haka ba, da ya kawo dalilan kuma littafin da ya fi ƙarfinmu, saboda zai girma sosai. Ya ce abin da ya sa kenan bai kawo waɗannan hujjoji ba, saboda a taƙaita littafi. Sai ya ce waktisaran, sannan kuma a gajarta bayani, a gajarta bayani ala ilmi bihi, akan cewa ai ilimi ya shahara game da cewar yawan bacci da yawan cin abinci suna da illa. Kaga kenan tunda ilimi ya shahara, ba ma'anar ma sai an kawo maka. To amma duk da haka zai kawo maka hujjoji ta gefen hadisan manzon Allah. Kaga ba zai kawo maka hujjoji da waƙoƙin Larabawa da labaran jahiliya da bayanin masu hikima na sassan duniya da al'ummomi daban-daban, musulmai da kafirai, wannan ba ma'ana. Amma bari za a gaya maka ta gefen hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya inganta. Shine sai ya ce wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, haka ne ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance qad akhadha min hadain alfannaini, yayi riko daga waɗannan fannoni guda biyu, bil aqalli, yayi riko da kaɗan ne. Sai ya ce al aqallu, mafi karanci ma, shine mafi karanci.
Saboda idan ka ci abinci da ya gaza na manzon Allah, to aibu ne. Kaga ya yi riko da mafi karanci. Haka nan kuma baccin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi karanci. Kaga Annabi ya yi riko da mafi ƙarancin cin abinci da kuma mafi ƙarancin bacci. Yace haza ma la yudfa'u min siratihi, wannan abu ne wanda babu wanda ya isa ya tunkudar da shi game da tarihin manzon Allah. Wato duk yanda za ka yi, ba za ka iya raba tarihin Annabi da cewa abubuwa guda biyu ɗin nan manzon Allah ya yi riko da mafi karanci ba, da bacci da kuma cin abinci. Wa huwa alladhi amara bihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya umarni da shi, wa habba alai, kuma ya kwadaitar da abubuwa guda biyu din dukkan su, la siyama, musamman ya ce birtibati ahadihima bil akhar, saboda ɗayansu yana haɗe da ɗaya, saboda cin abinci da bacci suna da alaƙa. To saboda haka sai zamanto Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a yi kowanne kaɗan. To zai ba da misalai, saboda haka sai kawo hadisi na farko. حدثنا أبو علي الصدفي الحافظ بقراءة علي، فإن نكرنت وانا حديث غريشي. Wannan hadisin Alqadi Iyad da kansa yake karanta mana da isnadinsa. Qala haddathana Abul Fadl, ya ce Abul Fadl al-Asfahani ya karanta da mu hadisin, shine ake kira Ibn Hebrun al-Asbahani. Qala haddathana Abu Nu'aym al-Hafiz, sai ya ce Abu Nu'aym sanannen malamin hadisi ya karanta da wannan hadisin. Qala, ya ce haddathana Sulaiman bin Ahmad. Sulaiman bin Ahmad shine al-Imam Tabarani, amma bai kawo sunan shi ba, bai kawo wato lakabinsa ba, sai ya kira sunayen kawai. Sulaiman bin Ahmad yana nufin al-Imam Tabarani. Qala, ya ce haddathana Abubakar bin Sahlin, Abubakar bin Sahl ya karanta da mu. Qala haddathana Abdullah bin Salih, haka ne, Abdullah bin Salih ya karantar da su wannan hadisin. Haddathani Muawiya bin Salih, ya ce Muawiya bin Salih ya karanta da ni, anna Yahya bin Jabir haddasahu, Yahya bin Jabir ya ba shi labari, ya karbo hadisin anil Miqdam bin Ma'di Karib, ya karbo hadisin daga sahabin Annabi Muhammad. Wannan sahabi shi ake kira al-Miqdam bin Ma'di Karib al-Kindi. Anna Rasulullahi qala, to ga hadisin manzon Allah, hadisin al-Miqdam bin Ma'di Karib al-Kindi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce ma mala'a ibnu adama wi'an, dan adam bai taba cika wani jaka ba, wata jaka. Idan aka ce alwi'a'u ana nufin madauki, abin da ake zuba wani abu a ciki. To dan adam gaba ɗaya babu abin da ka taba cikawa wanda cika shi sharran yake zama sharri ga dan adam min batnihi, fiye da cikinsa. Ai kaga mutum yana da akwati yakan makare da kaya, wannan babu laifi ko? A makare shi da riguna da takalma, manzo Allah ce ba laifi. Amma abin da za ka makare, jaka ce ka makare ta ya zama sharri, manzo Allah ya ce to ba kaman tumbinka. Allah ka samu iya kiyayewa. To kaga wannan hadisin ma kadai inda shine Alqadi Iyad ya takaita akai, ba shakka ya kafa ya mun samu hujja game da abin da yake bayani. Wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai hana abu ba face ya zama shi yafi kowa nisantar abin. Dama abin da Aisha ta faɗa kenan. Kaga tunda Annabi yana nuna illar ƙoshi, ashe ya fi kowa nisantar ƙoshi. Saboda haka Annabi a nan ba ma yana nuna mana illarta ba, yana bayyana mana sharri ne gaba ɗaya. Duk abin da aka ce masa sharri, to kaga abin a guje shi ne. Manzon Allah ya ce ɗan adam bai taɓa cika wani maɗauki wanda cika shi yake zama sharri gare shi min batnihi fiye da tumbinsa ba. To sai Annabi ya karanta da mu abin da ya dace. Hasbu ibni adam, abin da ya ishi ɗan adam shine ukulatun, a samu ‘yan lomomi, shine al-luqma. Manzo Allah ya kira shi ukulatun kamar yadda kalmar ta zo a cikin wasu riwayoyi. Lomomi, waɗannan lomomin kaɗan. To sai manzo Allah ya ce yuqimna sulbahu, Waɗanda za su miƙar mar da ƙashin baya, saboda in ba ya ci abincin ba ne ba zai rayu ba, ba zai iya komi ba, zai galabaita. Me zai sa har ka iya tashi ka yi walwala? Dole sai ka ci abinci. To abincin ba ka buƙatar mai yawa, ɗan kaɗan ne za ka ci. Wannan kaɗan ɗin gwargwadon yadda zai sa ƙashin bayanka ya iya miƙewa ta inda za ka amfani rayuwarka. Kaga annabi da yana taƙaita mana yawan abin da mutum zai ci. Sai manzo Allah ya ce fa in kana la mahala, to iya zama babu makawa sai an ci abincin da yawa. Kaga kenan matakin farko annabi ya ba mu shawara ta fari. Shawara ta fari abincin kaɗan, shi yasa annabi ya nuna ƙarancinsa da ukulatun, wato ‘yan lomomi kaɗan. To amma in ya zama za ka ɗame, to sai annabi ya ce fasulusun, sai a kasa cikin kashi uku, kashi guda lita'amihi don abinci, wa sulusun kashi guda sharabihi don abin sha, wa sulusun kashi guda li nafsihi saboda numfashi, saboda numfashi. Hadisin yana al-musnad al-imam Ahmad da kuma sunan Ibn Majah, yana al-mustadrak al-imam al-Hakim. Hadisin yana sahihu Tirmidhi hadisin 2380, yana sahihu jami'i sagir hadisi na 5674. Kaga wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah, saboda annabi ya taho don ya inganta rayuwar mu. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kaga duk abin da zai iya cutar da mutum annabi ya faɗa. Aikin likita ne manzon Allah ya ɗauka ya faɗa, wanda kuma har zuwa yau likitocin suna tabbatar da abin nan da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne. Ba wanda zai ce maka zama ka ɗame cikinka ka ƙoshi shine alkhairi, babu wanda zai faɗa. In ka dubi Zadul Ma'ad, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da yake ya rubuta littafi ma saboda ya bayyana mana rayuwar Annabi Muhammad daki daki. Don in kana so, littafin yana kama da Ashifa, littafin Zadul Ma'ad yana kama da Ashifa, illa dai kawai tsarin da suka zo shine dan bambanta. A littafin Zadul Ma'ad a juz'i na 4 shafi na 17, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da ya kawo wannan hadisin sai ya ce fa akhbaran nabiyyu, kaga annabi ya ba mu labari annahu yakfihi luqaymatun. A matakin farko annabi ya ce yan lomomi sun ishe ka ka rayu, yan lomomi kaɗan sun ishe ka ka rayu, yuqimna sulbahu. Sai annabi ya gaya mana gwargwadon yawan loma da zaka ci ɗin, gwargwadon abin da zai iya sa ka ka iya tafiya, ka iya miƙar da ƙashin bayanka. Fala tasqutu quwwatuhu, domin idan baka ci wannan ɗin ba to kuzarin ma gaba ɗaya ba za ka samu ba. Wala tada'ufu ma'aha, ya zamanto in dai ka samu kaɗan ci wani ɗan abu to jikin naka ba zai yi rauni ba. Fa in tajawaza ha, to in ya wuce lomomi kaɗan ɗin nan, to sai annabi ya ce fal ya akul fi sulusi batnihi, sai mutum ya kasa cikinsa kashi uku, wa ya da'u thuluthal akhar lil ma'i, kashi guda na abinci, kashi guda na abin sha, wa thalithu lin nafasi, kashi na uku shine don numfashi. To da ya kawo wannan sai Ibnu Qayyim Jawziya ya ce wa hadha min anfa'i ma lil badani wal qalbi. Inda zaka dubi abin da annabi ya faɗa, to babu abin da ya fi amfanar da jikin ɗan adam da kuma zuciyarsa fiye da wannan bayanin na manzon Allah. Idan kana so jikinka ya samu lafiya, ka bi wannan bayani. Idan kana son zuciyarka ta samu lafiya, ka bi wannan bayani. Sai ce fa innal batna, domin shi tumbi da kake gani, idan tala'a min at-ta'ani, idan aka makare shi da abinci, baqa an sharabi, sai ya hana gurbin da abin sha zai samu zama. Fa idza warada alaihi sharab, idan kuma duk da haka mutum ya ɗora abin sha yana haki, sai da ya ɗora abin sha akan wannan abincin, to baqa anin nafasi, sai ya matse gurbin numfashi. Saboda haka zaka ga idan mutum ya mummunan ci da mummunan sha, sai ka ga ya zauna yana haki shi kansa, saboda inda ma zai yi numfashin ya riga ya cike shi. To ka duba bayanin manzon Allah, sai ya zamanto abin da annabi ya faɗa ya dace da zahiri tsari na halitta gaba ɗayanta. Haka in ka dubi littafin Tuhfatul Ahwazi, yana mujallar na 7 shafi na 43, shi malamin da ya zo sharhi game da wannan hadisin sai ya ce in ka dubi farkon hadisin na abin da annabi ya faɗa, Ma mala'a Ibnu adama wi'a'an sharran. Kalmar sharri da ta zo a hadisin manzon Allah, wannan kalma take nuna mana yahrumul aqlu fawqa shabai, haramun ne ka ci abinci sama da ƙoshi. Idan har ka ƙoshi baka ba daina ci ba, to wannan abin da kake ci haramun ne, saboda annabi ya kira shi da sharri. Duk abin da aka ce ma sharri, to babu halal a tare da shi. Haka Ibnu Abdul Barri a Kitabul Istizkar, domin wannan hadisin ya zo ta riwayar al-Imam Malik a littafin Muwatta, ya ce wa qad kanat al-arab, yanda al-Qadi Iyad ya faɗa, Ibnu Abdul Barri ya ce Larabawa a zamanin jahiliya, idan aka ce zamanin jahiliya kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tamdahu bi qillatil akli, yabo suke idan mutum baya cin abinci da yawa. Larabawa sukan yaba mutumin da baya cin abinci mai yawa. Wa zalika ma'rufun fi ash'ariha, in dai kana karanta waƙe-waƙen Larabawan jahiliya, Ibn Abdulbarri ya ce zaka ga misalai da yawa. To a zamanin jahiliya fa, lokacin ma Allah bai aiko Annabi Muhammad ba, Larabawa suke yabon mutumin da baya yawan cin abinci. Shine sai Ibn Abdulbarri ya ce to kai a matsayinka na mai hankali sai ka kwatanta, fa kaifa bi ahlil imani. Kafin zuwan manzon Allah mutane ke yabon mutumin da bai yawan cin abinci, to yaya kuma bayan zuwan manzon Allah masu imani waɗanda suka riko da sunnar annabi, su kuma me ya kamata su yi game da abinci? Sai ke nuna cewa kaga kenan ya kamata a ce a yanzu ne ma aka fi riko da wannan fiye da zamanin da. Haka in ka dubi Alfawakihu Dawani Sharhu Risala, wanda yana juz'i na 2 shafi na 317, ya ce tarattabu ala shabi, kamar yadda Alƙazi Iyad ya faɗa, duk mutumin da zai dinga yawanci da ƙoshi, to abin da zai biyo baya shine siqalul badani, zai samu nauyin jiki. Idan aka samu nauyin jiki me zai faru? Yurisul kasala, nauyin jiki kuma yana samar da kasala. Idan an samu kasala anil ibadati, kaga bautar da Allah ya halicce ka kayi sai ka kasa saboda wannan abin da kai wa kanka. In ka dubi littafin Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, yana juz'i na farko shafi na 456, da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya danganta ƙoshi mai yawa ga sharri, to sai malamai suke ta alakanta abin wato da Iblis. Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Madarijus Salikina ya kawo labari a cikin littafin nasa wanda a ƙarƙashin wannan bayani ya ce yuhka anna Iblis la'anahu Allah ta'ala. Akwai labarin da aka samu cewa Iblis ya taɓa bijirowa a rabal Yahya bin Zakariya alaihi assalam. Iblis ya bayyana ga Annabi Zakariya, Annabi Yahya bin Zakariya alaihi salatu wassalam. Annabi Yahya yana daga cikin mutanen da suka fi kiyaye Allah a rayuwarsu. Ana cewa shine mutumin da bai taɓa saba ma Allah ba. Saboda haka sai shaidan ya fito gabansa, sun haɗu. Faƙala lahu Yahya, Annabi Yahya ya ce masa, hallilta minni shay'an qattu? Kai Iblis, tunda Allah ya haɗa mu da kai, barin tambaye ka, ka taɓa nasara a tare da ni? Ka taɓa nasara game da rayuwata? Ƙala, sai ya ce la, ban taɓa nasara a kanka ba, in ji Iblis. Sai ce illa annahu udima ilaika ta'am, sai dai kawai akwai wani lokaci ɗaya tak aka kawo maka wani abinci, da aka kawo abincin lailatan da daddare, fashahaituhu ilaika, na dinga sa abincin nan ya zama mai sha'awa gare ka, na dinga ƙawata abincin da ƙamshi da wane ne, hatta shabita minhu, ka dinga cin abincin sai da ka ƙoshi. To da ka ƙoshi, fanimta an wirdika, a wannan daren dai baka yi wurdi ba, in ji Iblis. Kaga bukatarsa ta biya, a wannan daren dai baka yi wurdi ba. Idan an ce wurdi, wato ana nufin ibada da mutum ya ɗiba ma kansa yana yi a koda yaushe. Wannan shine yake nufi da cewa wannan daren Annabi Yahaya bai samu wurdi ba. To kuma Annabi Yahaya, Iblis yana faɗa sai ya tuna abin ya faru.
Faƙala Yahaya, sai annabi Yahaya ya ce, lillahi alayya, daga yau na yi alkawari Allah ashba'a min ta'amin abadan, ba zan sake cin abinci sai na ƙoshi ba har abada daga yau. Wato sai dai a taɓa ana sha'awar kuma sai a bar shi. Ka taɓa shi kamar da manzon Allah ya ce ‘yan lomomi kaɗan sai ka yi watsi da abincin, kuma gashi ranka na so. To wannan fa ita ce sunnar Manzon Allah. To da ya wannan alkawari, shi kuma shaidan sai bai ji daɗi ba. Sai shaidan ya ce, walillahi, ni kuma wa ana, ni ma lillahi alayya, na yi alkawari ma Allah, Allah an saha adamiyan abadan, ba dan sake nasiha ga ɗan adam ba. Kaga kenan wato tun da yayi nasihan da an yi watsi da abin da yayi, to shi ma ba zai sake nasiha ba. Shine Ibn al-Qayyim Jawziya sai ya kawo wannan labari ya gwada mana illar illa guda, wato ta ƙoshi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ya danganta ƙoshin ga sharri. Shi yasa manzon Allah ya danganta ƙoshi ga sharri. To sai mu dawo littafin. Sai ya ce wali anna kasratan naumi, saboda yawan bacci, min kasratil akli, ai dalilin yawan cin abinci ne, wa sharbi, da kuma shan abin sha. So kaga sai ya dace da abin da Iblis ya aikata. To shine sai ya ba mu misalai da bayanin salaf. Qala Sufyanu Thawri, Sufyanu Thawri, Allah ya mishi rahama, ya ce bi qillati ta'ami, ta hanyar karanta cin abinci, yumlaku saharul laili, ake iya mallakar kwana ana ibada cikin dare. Wato duk mutumin da zai kwana ibada, inda kana son ibada a cikin dare, to babu lakaninsa kamar karkace abinci mai yawa. Kaga shi ne abin da Iblis yake faɗa ma Annabi Yahaya alaihi salam, ai saboda ya ci abinci sai kasala, da kasala sai bacci. To sai ya ce wa qala ba'd salaf, wani daga cikin magabata, wani malami ya ce la ta'kulu kasiran, kar ku ci abinci da yawa, fa tashrabu kasiran, sai ku sha da yawa, saboda gwargwadon cinka gwargwadon shanka. Idan kuka ci da yawa za ku sha da yawa. Sai ya ce fatar kudu kasiran, za ku kishingida da yawa. Idan kun kishingida da yawa, wato za ka yi bacci mai yawa. In ka yi bacci mai yawa, mai zai faru? Fataksiru kasiran, sai ku yi asara mai yawa. Wato dai yawan gaba ɗayan sharrinsa yana binka har zuwa ƙarshe. To bai faɗi sunan wanda ya faɗi wannan ba. Kuma in ka dubi Ihya Ulumuddin na Imam al-Ghazali, yana juzu'i na 7 shafin 398, al-Imam al-Ghazali ya ce wani daga cikin shaihunnai yake gaya wa muridinsa, wato daga cikin shaihunnai, daga cikin sufaye, wani ne ke gaya wa ɗaya daga cikin mabiyansu, yana cewa ma'asharal muridin la ta'kulu kathiran fatashrabu kathiran fatarqudu kathiran fataksiru kathira. Asali maganan wani muridi ne wanda yake gaya ma mabiyansa. Ala kulli halin, maganar akwai hikima a cikinta. Kuma abin da ke gwada maka hasara ɗin, domin abin da Alƙadi Iyad ya kawo mana nan, ya ce asara tana biyo baya, shi yasa ya kawo maganar wannan mutumin, fataksiru kasiran, za ku yi asara mai yawa. To abin da zai gwada maka asaran da mutum yake ta dalilin ƙoshi shine hadisin Abu Juhaifa. Abu Juhaifa wani sahabi ne, yana daga cikin matasa yara ƙanana a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa'an Abdullahi bin Abbas ne. Abdullahi bin Abbas a lokacin da manzon Allah ya rasu bai wuce balaga ba, Allah ya karɓi ransa, wato sa'o'insu ne. To shi Abu Juhaifa ɗin nan ana ce masa Wahab bin Abdullahi As-Suwa'i asalin sunansa, shi ya rawaito hadisin nan. Ya ce akaltu lahman kasiran, akwai ranar da na ci nama mai yawa, wa faridan, naman ya zamanto an yi dafa duka, na ci abincin ya yi yawa. Sun maji'tu, sai na taho, faƙa'attu hiyala nabi, sai na zauna ina fuskantar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana kallo na, ina kallon shi a majalisi, ya zo kusa da Annabi saboda ya ji karatu. To amma da yake ina majalisin gani ga Annabi, ya ce faja'altu atashajja'u, sai ina ta yin gyatsa. To ka san wanda ya ci maiko dama Kyar sai ya gyatsa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Can an jima sai ya saki. Sai manzon Allah ya ce, aqsir min jusha'ika, ka takaita mana gyatsar da kake yi mana, ka takaita mana gyatsar da kake yi. Sai manzon Allah ya ce, fa inna aksarin nasi shiba'an, waɗanda suka fi yawan ƙoshi a duniya, ya ce fi duniya aksaruhum ju'an fil akhirah, waɗanda suka fi ƙoshi a duniya sun fi yawan yunwa a ranar tashin kiyama. Haka manzon Allah ya faɗa. Ashe kaga akwai asara kenan, kamar yadda malamin nan yake faɗa. Saboda haka yasa danganta ƙoshi ga sharri babu shakka gaskiya da tunda abin da manzon Allah ya faɗa a nan, in ka fi kowa ƙoshi a duniya to ka kwanda cewar a kiyama kana cikin waɗanda suka fi tsawon yunwa. Manzon Allah ya ce aksarhum ju'an fil akhirah, mafi yawan yunwa a ranar tashin kiyama. Wannan hadisin yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, kuma hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 1190. To kaga kenan koshi yana da aibu, tunda har ya samar da irin wannan siffa, a ce ka koshi a duniya, a lahira ka tashi da yunwa. Ashe kaga wannan abin ba za a ce mar makaruhi ba, ba a ce mar makaruhi, sai dai haramu. Saboda haka yasa malaman da ke sharhin wancan hadisi suke danganta ƙoshi da haramci gaba ɗaya. Ƙoshi gaba ɗaya suna danganta shi ga haramun, saboda illolin da suka zo cikin hadisin manzon Allah suna nuna illolin suna da muni tun daga duniya har lahira. Kuma in ka lura da bayanin Alqadi Iyad da ya fara ka abin da muka karanta, ya ce illolin ana samun su daga duniya har lahira. Haka ya faɗa mana a cikin karatun da muka yi. To kaga kenan abin da manzon Allah ya faɗa hadisin Abu Juhaifa sai ya tabbatar da illar ƙoshi ba ta tsaya ga duniya ba har lahira. Tunda an ce wanda ya fi kowa yawan ƙoshi a duniya shi ya fi kowa yawan yunwa a ranar lahira. Allah ka tsare mu. To sai mu ci gaba. Ya ce wa qad ruwiya anhu, kuma an ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu kana, ya kasance, ahabbu ta'ami ilaihi, abincin da Annabi ya fi so, ma kana ala dafafin, shine wanda ya kasance akan ribibi. To sai ya fassara mana ribibi din, ya ce kathratul aidi, ya zama akwai hannuwa da yawa, kamar warwaso za a yi. Wato Annabi ya fi son abincin da za a yi warwaso, kaga ba zai samu da yawa ba ma, kowa ya samu, kuma kowa zai samu kaɗan ne. To wannan kaga bai kawo hadisin ba, illa dai ya ce ruwiya, kuma kalmar da ya kawo ta ruwiya ma bata dace ba, domin hadisin ya inganta daga manzon Allah. Idan hadisi ya inganta ba a kawo mishi ruwiya. Ruwiya siga ce ta tamrib da take nuna magana bai inganta ba. Asali hadisin Anas bin Malik ne, Allah ya kara masa yarda. Anas ya shekara 10 da Annabi a gida guda, saboda haka shi zai ba mu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce inna nabiy sallallahu alaihi wasallam lam tajtami indahu gada'an wala asha'an. Lam tajtami indahu gada'un wala asha'un. Anas ya ce babu yadda za a samu abin karyawa a wajen manzon Allah ko abincin dare, min khubzin wa lahmin, waina ce ya zamanto koko nama ne ko dafa duka a kawo abinci, illa ala dafafin, face da'iman a cikin gayya ake cin wannan abincin. Wato shi Annabi gaba ɗaya rayuwarsa, hatta abin karyawansa baya ci shi kaɗai, da baƙi ake ci. Ma'an nas alladhina yanziluna bihi min ad-difan, baƙi da suka bakunci manzon Allah. To haka Annabi zai sa a kawo abincin sai a ci gaba ɗaya, ba wai shi kaɗai zai ci ba, za a kawo abincin a ci gaba ɗaya. Shi Allah a cikin Alkur'ani ya gaya mana babu laifi don mun ci abincin mu ɗaya ɗaya, babu laifi don mutane sun ci abincin su ɗaɗɗaya ko kuwa ya zamanto an haɗu an yi gayya. Amma abin da Annabi ya fi zaɓa shine ya ci abinci a cikin jama'a, saboda idan zai ci abinci a cikin jama'a wannan ƙoshin ba za a same shi ba. Kuma haka ne, domin akasari za ka samu mutumin da yake mummunan ƙoshi za ka samu bai cin abinci cikin gayya. In za a ci abinci a cikin jama'a to irin wannan ƙoshin bai cika samuwa ba. Wannan hadisin yana Sahihu Muktasar Shama'il, shine hadisin 117. So kaga magana da ya kawo bai nuna mana hadisin ba, Amma akwai hadisin daga manzon Allah, babu shakka. Sai mu ci gaba har yanzu. Wa an Aisha radiyallahu anha, haka ne ko? An karɓo hadisi daga Aisha, Allah ya kara mata yarda. Aisha take cewa lam yamtali jawfun nabiyyi shaba'an qattu. Kaga kenan an samu hadisin matarsa Aisha ta ce cikin annabi, jawfun nabiyyi, cikin annabi, lam yamtali, bai taɓa ƙoshi ba, shiba'an, bai taɓa makarewa ya kai ga ƙoshi ba, ƙattu, sam ba a taɓa samu ba. To ba shakka wannan hadisin ma bai da asali, la asla lahu, domin bayaninsa ya zo a takriju kitab al-ihya na al-hafiz al-iraqi, yana mujallal na 3 shafin 102. Amma ma'anar gaskiya ne, ma'anar gaskiya ne, illa nassin hadisin cewa Aisha ta faɗi wannan ba gaskiya ba ne, babu inda ma aka samu isnadin magana. To sai al-imam al-qadi Iyad ya ce wa annahu kana fi ahlihi, shi annabi in ya shigo gida, la yas'aluhum ta'aman, bai tambayan su me aka girka, wala ya tashahahu, kuma bai bayyana sha'awarsa. Ba kamar mu ba ne yanzu, kaga ba mamaki maka tsara abincin gidanka, gobe shinkafa ne, jibi tuwon masara, gata wannan. To manzon Allah ba haka yake ba. Manzon Allah bai taba tsara wa matansa abin da za su girka ba. Kaga kenan bai da ma sha'awarsa, bai sa abincin a ransa ba, saboda haka yasa ba a ma tsara yanda za a yi abincin ba, domin duk wanda zai tsara abinci ya sa shi a ransa. Don haka ranar kaza za a kawo salat ne, ranar kaza farfesu ne, to wannan babu shi a gidan manzon Allah. Kuma idan annabi ya taho bai ma tambaya yau me zaki girka, a'a, babu ruwansa, illa dai akwai abincin, kuma abin da duk babu in ana buƙata sai manzon Allah ya kawo shi. Shine alqadi Iyad ya ce in at'amuhu, in sun kawo mar abinci akala sai ya ci. Saboda haka idan manzon Allah ya zauna sai aka kawo mar kunu sai ya sha, amma ba wai ya ce ayi kunu ba ne a gidan. Wannan ba tsarin annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Wa ma at'amuhu qabila, abin da matansa suka ciyar da shi sai ya karɓa. Wa ma saqawhu shariba, abin da suka shayar da shi sai ya sha. Wannan shi ita ce rayuwar manzon Allah. Kuma in ka dubi wannan tsari, shi yake sa mutum ba zai mai da hankali wajen ƙoshin ba, saboda dama baka da sha'awar wani abinci takamaimai. Saboda ka duk abin da aka kawo kawai zaka ci. Kuma duk abin da suka kawo annabi bai kushe mara. Saboda haka idan da za a samu gishiri ya yawa, annabi ba zai faɗa ba. Idan ya yi loma ɗaya ya ji gishiri ya yawa, na biyu sai ya aje shi kenan, sai ya wanke hannunsa ya yi shiru. Saboda idan kai gishirin ya maka yawa, wani kuma gishirin ma yake nema, ina ma a samu miya mai irin wannan gishirin. Da saboda haka annabi baya kushe ma abinci gaba ɗaya. Ko da za a dafa abincin da shi baya so, misali a yi masa abincin da ya zamanto akwai tafannuwa, to annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ci ba kawai, sai dai a zo a ɗauki kwano, in an ɗauka an gane baya so. Amma annabi ba zai musu faɗa daga yau kar wani sake dafa abinci irin wannan a gidan nan, ana mun asara. A'a, manzon Allah ba zai yi wannan ba. To sai kawo mana hadisi na biyu kuma, ya kawo bayani na biyu, ya ce to a nan tunda an ce annabi baya binciken abin da za a dafa a gida, la yu'taradu, ya ce wala yu'taradu ala haza, ba za a kawo cikas ma wannan maganar da yayi ba, bi hadisi Barira, saboda labarin Barira. Kar ka ɗauka labarin Barira zai iya zama cikas ga bayanin da ya yi a nan. Wato shi Alƙadi Iyad da ya rubuta littafin Ashifa ya rubuta shi ne kawai a matsayin kowa ya karanta malami ne, saboda kama ba zai kawo bayanin ba sai ya maka ishara. Wato abin da yake nufi, kaga da farko ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai tambayar me aka girka, bai kuma tsara shi, bai tsarawa shine ma'anar la ya tashahahu, bai bayyana sha'awarsa me za a girka a yau. Sai ya ce to amma akwai labarin Barira. Barira wata baiwar Aisha ce, Allah ya kara mata yarda. Aisha matarsa ita ce ta yanta Barira, ana kiranta Barira bintu Safwan. Barira bintu Safwan.
To tana zama wajen Aisha, saboda haka mutane sukan aiko mata kyauta, wasu kuma sukan aiko mata sadaka. Shine ya ce wa qauluhi, da cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam, lam aral burmata fiha lahamun, ashe ban ga tukunya da nama a ciki ba. Kaga kenan ashe Annabi ya taba tambayar me ake girkawa. Wato shine Alqadi Iyad ya ce kar ka ɗauka wannan ya kawar da maganarsa ta baya. Manzon Allah bai tambayar me aka girka duk da wannan hadisin. Kuma hadisin ya inganta, yana Sahihul Bukhari, babul wala'u liman a'taqa, shine hadisin 597, kuma yana Sahihu Muslim, yana babu kana fi Barira salatu sunanin, shine hadisin 1504. Aisha ce take ba da labari, Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce inna Barira maula, wato ita wannan baiwar tata Barira, tusaddiqa alaiha bi lahmin, aka kawo sadakan nama aka aiko gidan Aisha, aka aiko gidan Aisha. To akwai riwayoyi daban-daban. Akwai riwaya da take nuna naman saniya ne, wata riwaya tana nuna akuya gaba ɗaya aka aiko mu Barira, wata riwaya tana nuna nama ne ba nama ne ba dabba bace gaba ɗayanta. Ala kulli halin, ana aiko kyauta ga ita wannan baiwar ta Aisha. Saboda haka da aka aiko nama ga ita Barira, fa dakala nabi yawman ila baiti, manzon Allah ya shigo gida, wa wajada al-burma, sai Annabi ya ga tukunya, shine al-qidru, suna kiran shi al-burma, alal nari. Manzon Allah sai ya ga tukunya akan wuta. To Annabi ya wuce ya zauna, fa da abi ta'am, ya ce ku kawo min abinci. Walam yu'ta bi lahamin, da aka kawo Annabi abinci, sai manzon Allah ya ga abincin lami ne gaba ɗaya, babu nama, abincin lami ne. Utiya bi ta'am walakin ma fihi lahmun, babu nama a cikin abincin manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce a'a, ya za a kawo min lami? Alam ara burmatan ala nari, ban ga tukunya akan wuta ba, wa fiha lahamun, kuma na ga nama a ciki. Sai Aisha ta ce bala ya Rasulullah. Mutanen gida sai matan suka ce haka ne ya Rasulullah. Ya ce ai wannan zalika lahamun, wannan naman da ka gani a cikin tukunya ana girkawa, to so dika bihi ala Barira, sadaka aka aiko gidan nan ga Barira, aka aiko mata sadaka, fakarihna an nut'imaka minhu, saboda haka muka ga cewar bai dace mu sa maka wannan naman ba. Saboda me? Saboda Annabi bai cin sadaka. Wa Rasul alaihi salatu wassalam la ya'kulu sadaqa. Sai manzo Allah ya ce a kun yi kuskure, huwa alaiha sadaka. Waɗanda suka aiko gidan niyyarsu ita ce sadaka ga Barira, amma idan abincin Barira ya shigo gidanmu, huwa minha lana hadiya, mu kuma kyautan Barira ne gare mu. To in ka wato irin fikihun da aka samu ƙarƙashin wannan, in ka dubi da malamai suka yi sharhi akai, don yana daga cikin bayanin da Ibn Usaymin ne a tafsirinsa at-Tafsirus Samin, yana mujallar na farko shafi na 198, inda yake fassara Suratul Baqara, ya kawo labarin Barira ɗin nan. Sai ya ce fa akalahu rasul, sai aka ɗebo nama aka kawo manzon Allah, sai Annabi ya ci, ma'a annahu yahrumu alai, baya ga cewar haramun ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci sadaka, haramun ne Annabi sallallahu alaihi wasallam huwa an ya'kula sadaqa, li'annahu lam yaqbidhu ala annahu sadaqa. Saboda me? Saboda ainihi sadaka ta canza mahalli, sadaka ta canza mahalli. Wannan dalilin yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga mu'amala da kafirai. Annabi ya yi mu'amala da kafirai, misali ya zauna da Yahudawa. Yahudawa ko suna harka ta riba. Yahudawa sukan sai da giya, su sai da mushe su, amma wannan bai hana a yi cinikayya da su ba. Saboda haka idan misali kafiri ya tafi ya sai da giya, da ya sayar da giya aka ba shi kuɗi, wannan kuɗin sai ya zo gurinka zai auni hatsi, ba ka da ikon cewa wannan kuɗin giya ne. A ai ba giyar aka baka akan ka ba da hatsi ba, kuɗi aka baka akan ka ba da hatsi.
Wancan giya hukuncinta ya tsaya ga wanda ya cinikinta. Wa in dalilin hadisin nan yasa aka gane cewar ana karɓan kyautar mutumin da ya samu dukiyarsa ta hanyar ta sana'ar haram, ba ainihin dukiyar haram ba. Kamar misali mutumin da zai yi caca ya samu kuɗi, to kaga ainihin kuɗin ya sami shi ta hanyar haram, amma kuɗin kansa ba haram ba ne. Saboda haka inda zai baka kyauta ka ƙi karɓa, ka yi kuskure. Amma idan aka ce ga ɗan fashi ko ɓarawo ya taho ya baka kyauta, ai ba kuɗin shi ba ne, ba kuɗinsa ba ne, saboda haka haramun ne ka karɓa. Wannan hadisin na Barira yana daga cikin dalilai waɗanda aka samu, waɗanda wato ilimi da aka samu ƙarƙashin wannan hadisin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada akan abin da muka faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.